A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin azabtarwa da kuma mummunar kisan da 'yan bindiga suka yi wa sarkin na Gobir, wanda ya gagarin matuƙar tayar da hankalin al'umma. Ha kuma zalika dai, sakamakon irin yadda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka fara fusata da kuma yunƙurin fara ɗaukan matakan da 'yan bindiga suke kashe su babu gaira babu dalili. Hakan dai ya sa wasu daga cikin gwamnatocin ƙasar ta Najeriya gani suke fa kawai gwara a yi sulhu da 'yan bindiga, domin dai shine abin da zai zama mafi alkhairi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Wasu kuma gani suke fa bai kamata a ce za a yi sulhu da mutanen da suka kashe mutanen da ba su gani ba. Sai dai kuma kazalika dai za ku da wani kasuwar kuma dan bindigan shi ma dai irin yadda ya martani akan cewa da ya yi sulhu da gwamnati ya daina kashe mutane, gwara ya ci gaba da zama a daji yana kashe mutane. Kuma kazalika yanzu ma suka fara sace mutane, kuma sannan sun sauya salon yadda za su je karɓan kuɗin fansa idan suka yi awon gaba da mutane. Ha kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda tsohon ministan sadarwar ƙasar, shahararren malamin nan wato Sheikh Isa Ali Pantami, ya bayyana akan cewa tabbas matuƙar idan aka ce za a yi amfani da irin database da kuma tracking na layukan da ake waya da su, to fa tabbas daga cikin 'yan tada kayan baya na Najeriya ma baki ɗaya, daga cikin kaso 100 za a iya kama mutum 95. Kuma kazalika Pantami ya bayyana akan cewa a daidai lokacin da aka sako bidiyon sarkin Gobir, ya ce ya ba da shawarwari irin hanyoyin da ya dace a bi domin a kai ga gurin, kuma kazalika a kai ga kamo waɗanda suka sace sarkin Gobir ɗin da kuma kuɓutar da sarkin na Gobir ɗin. Amma kuma duk da hakan ba hakan ba. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku ɗaya daga cikin kalaman da wani kasurgumin ɗan bindiga ya yi a daidai lokacin da dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya suka fusata, musamman ma dai akan kisan gillan da 'yan bindigan suka yi wa sarkin na Gobir, yayin da kuma wasu daga cikin mukarraban gwamnati gani suke kamata a zo a zauna a teburin sulhu, a yi sulhu da gwamnati. Sai dai kuma wani kasurgumin ɗan bindiga, bari ku ji irin karaman da ya yi da kuma irin martanin da ya yi akan yunkurin zaman sulhu da ake so a yi da su.
Satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rance da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba da su son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Ko zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin na yadda da hannu. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah ya dai bayan rayuwa ta. Insha Allah gari na riga na hakura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana. Nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye, in ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na. Haka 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 roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin nan. Amma in dai maganan gari ne, ba na buƙata. Ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wajen in daina ta'addanci, wallahi na yahi. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da rayuwa.
Kamar da yadda kuka saurara kenan, ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindiga kenan da ya irin wannan furucin a daidai lokacin da ake so a ga an yi sulhu da 'yan ta'addan, sakamakon gwamnati har yanzu dai ta gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar ƙasar, da kuma irin mummunar kisa da aka yi wa sarkin na Gobir, da irin yadda sai da suka azabtar da sarkin Gobir azabtarwa fiye da tunani. Ha kuma zalika dai, bayan sun ɗaure masa kafa da kaca, wato sarka irin wadda ake hawa babur da shi, sun ɗaure masa kafa bayan irin duka da suka masa da shi da ɗan nasa. Daga bisani dai ya ci gaba da hawan jini sakamakon irin azabtar da su da suka yi, da kuma irin yadda yake fama da sanyi, domin gurin da aka ajiye su sanyi ya yawaita a gurin. Hakan ne dai ya sa ga hawan jini, ga tunani, ga kuma tsufa, wanda hakan ne dai ya sa har Allah ya amshi abinsa, wato sarkin Gobir dai ya ce gagarinku. Tabbas dai mutuwan sarkin na Gobir abu ne wanda ya zama cin fuska, kuma kazalika abu ne mummunar abu da 'yan bindiga suka jima ba su aikata irinsa ba akan wani basarake. Tabbas kashe sarkin na Gobir ɗin ya gagarumin matuƙar fusata al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda wasu gani suke fa ya zama musu dole su tashi tsaye domin kare kawunansu, domin a daina Dogaro da sai gwamnati ta zo ta kare al'umma, tunda su ma fa 'yan ta'addan nan al'umma ne, kuma kazalika ba wai training aka musu ba, sannan kuma ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, amma kuma sun ɗauki makamai, har yanzu an gaza shawo kan matsalan taɓarɓarewar tsaro. Al'umma dai sun fara bayyana wa kan cewa ya zama dole fa mutane su tayi tsaye, sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa tabbas kai sarkin na Gobir idan fa ba yi taka tsantsan ba, hakan zai iya haifar da faɗa tsakanin Fulani da kuma Hausawa, musamman ma dai a yanzu irin yadda dubannin matasa dai suka fara fusata akan duk wani Bafulatani, saboda suna ganin cewa kamar ai duk Fulani kamar dukansu 'yan ta'adda ne. Shi yasa dai wasu suka fara ba da shawarwari akan cewa kamata ya fa a fara taka tsantsan a yunkurin da matasa suka yi, kuma kazalika ya zama wa gwamnati dole da ta yi tsaye domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan irin wannan matsalan taɓarɓarewar tsaro, domin fa idan matasa suka fara siyan makamai domin kare kansu daga farmakin 'yan ta'adda, to fa tabbas abin fa zai haɗu ya yi wa gwamnatin ƙasar yawa. Sai dai kuma tsohon ministan sadarwa wato Pantami ya kawo hanyar magance ta'addancin miyagun 'yan bindiga. Tsohon ministan sadarwa a gwamnatin Muhammadu Buhari, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi magana kan rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar nan. Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana cewa akwai hanyar da za a iya shawo kan matsala a samu tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya matuƙar idan an shirya yin hakan. A cikin wani bidiyo da aka wallafa na malamin inda yake jawabai, musamman ma dai bidiyon da malamin ya wallafa a shafinsa na Twitter, Farfesa Pantami ya bayyana cewa akwai hanyar da za a iya gano masu aikata barna a cikin ƙasar ta Najeriya. Farfesa Pantami ya yi bayanin cewa idan har za a yi amfani da kundin bayanan rijistar layi da lambar NIN, babu wata barna da za a iya ta tsaro ba tare da an gano ta ba. Pantami dai ya bayyana akan cewa tabbas matuƙar idan gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro za su yi amfani da duk wata namba da aka mata rijista da nambar NIN, to fa duk wani ta'addanci da yake faruwa a ƙasar ta Najeriya akwai za a iya shawo kanta, kuma kazalika za a iya daƙile ta. Farfesa Pantami ya yi bayanin cewa idan har za a yi amfani da kundin bayanan rijistar layi, ya ce tabbas idan za a yi aiki da hanyar za a gano duk barnan da aka aikata, ko ba san waye ya yi ba ko kuma a ina aka aikata barnan. Pantami ya ce ya sha faɗin cewa idan dai har za a yi aiki da kundin bayanan NIN da rijistar layi, ina nan kan bakana cewa babu wata barna da za a yi ta ba tare da jami'an tsaro sun gano ko waye ba, sannan a ina ake yin ta ba. Tsohon ministan ya bayyana cewa lokacin da ya samu labarin sace sarkin Gobir, ya yi ƙoƙarin ankarar da mutane da ya sami ya yi ƙoƙarin ankarar da wasu mutane da ya san cewa tabbas suna da gagarumin ƙoƙari fannin tsaro, amma kuma ya ce cewa ba zai faɗa sunan mutanen ba, kuma kazalika ba zai bayyana irin shawarwarin da ya ba su domin ganin an kuɓutar da sarkin na Gobir ba tare ma da an biya wani kuɗin fansa ba, amma kuma bai aiki da shi ba. Ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa bayanin da ya musu zai sanya ko dai ba a gano waɗanda suka sace shi ba, za a gano inda aka ajiye marigayin a lokacin. Kamar yadda Pantamin ya bayyana kan cewa tabbas shawaran da ya bayar da an yi amfani da shi, ko da kuwa ba a gano 'yan ta'addan ba, to fa tabbas za a iya gano inda aka ajiye sarkin da Gobir a ceto shi. Amma dai sakamakon abubuwan dai sai a hankali. Irin wannan shawarwarin ne dai Pantamin ya bayar akan cewa tabbas matuƙar idan ana buƙatar kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, to fa ya zama dole gwamnati ta sake ta yi tsaye. Pantami ya bayyana kan cewa a lokacin da yake a matsayinsa na ministan sadarwa ya iya bakin ƙoƙarinsa, sannan kuma an shayi masa barazana akan cewa za a kashe shi. Haka kuma zalika dai, musamman ma dai lokacin da ya bayyana akan cewa yana buƙatar duk wata namba a haɗa ta da NIN, nan ma dai ba irin barazana da ba a yi masa ba, kuma kazalika wasu da dama daga cikin gwamnati sun yi yunƙurin ganin hakan bai cimma ruwa ba, amma saboda a matsayinsa na minista ya dage ya ce dole dole kowace lambar layi sai an haɗa shi da rijistar NIN, wanda kuma duk da an yi hakan amma kuma an gaza yin amfani da shi gurin tarakin 'yan ta'adda da kuma binciko bayanai da kuma kamo irin yadda 'yan ta'adda a yanzu suka mai da ciniki a waya kamar ruwan dare. A wasu ɓangarorin ma dai 'yan ta'addan har account number suke turawa ake turo musu kuɗi. Tabbas dai lamarin ta'addancin ƙasar ta Najeriya dai abin da ya za mu ce kawai sai inna lillahi, domin kusan kullum dai abin ƙara ta'azzara yake, kusan kullum dai abin ƙara cewa al'umma to yake a ƙwarya, wanda a yanzu haka dai al'umma suka fara fusata.
Inda wasu kuma gani suke fa kamata ya kawai a zo a zauna da 'yan bindiga a gudanar da sulhu domin samun mafita ga ƙasar ta Najeriya. Wasu kuma gani suke to ai ko sulhun ma in aka ce za a yi sulhun ma ba yiwuwa zai yi ba, domin idan aka je domin an sha yin sulhu da 'yan bindigan, haka kuma zalika idan aka je yin sulhun da 'yan bindigan za ga 'yan bindigan ga kuma jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da kuma wasu makarraban kusoshin gwamnati. Idan aka yi sulhun haka 'yan bindigan za su tattaro makaman nasu taho da shi yana rataye a wuya. Sannan idan aka gama sulhun maimakon a karɓa makaman, a'a, haka 'yan bindigan za su ƙara komawa a cikin dajuka da makaman nasu. Bayan kwana 2, bayan kwana 3, sai ka ji an ce an kai farmaki can, an kashe mutane, an yi kaza, an yi kaza. Yasa dai wasu ke ganin cewa kawai ya dace da kowa ya mallaki makami domin kare kansa, domin ana ganin kamar gwamnatin Najeriya fa ba fa lalle ba ne ta iya magance matsalar tsaro. Ba wai hakan ya fi ƙarfinta ba ne, a'a, saboda kawai akwai wata ƙulla-ƙulla ne a cikin harkan tsaron, musamman ma da irin furucin da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗa ya bayyana kan cewa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga ba wani maluki a Najeriya da zai iya kawo ƙarshen sa, kawai sai dai a ci gaba da addu'a, domin abin ya wuce tunanin mai tunani, musamman ma dai waɗanda suke taimakawa 'yan bindiga. Har kuma zalika dai akwai sarakunan gargajiya su ma wanda Allah subhanahu wataala shi kadai ya baro kansa sani, waɗanda dai suke tallafawa ta'addancin da yake ci yake cinyewa a ƙasar ta Najeriya.